Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Secondary School kashi na 9. Kwananta 3 sannan ta kuma kiran Ibrahim a waya. Zuwa lokacin gaba ɗaya ya manta da babinta saboda aikin da ya sha mai kai a kwanakin nan. Ta nemi su haɗu a wani wajen shaƙatawa kuma ya amince zai je, don haka take ta shirye-shiryen yadda za ta ja hankalinsa idan ya zo ta yi mai maganar aure. Bayan sallar magariba ya isa wajen da suka yi da shi, zaune same ta ta sha riga da wando matsatsu. Sai wani yauƙi take ita ba kuɓewa ba. Tasowa ta za ta rungume shi, ya ɗaga mata hannu, "Kinga, baki ganin cikin mutane muke?" Ya faɗa yana zama cikin ɗaya daga kujerun wajen. "Ki yi sauri ki yi maganar da kika ce saboda ina sauri zan yi baki. Ni kam gaba ɗaya na kasa gane kanka baby. Kwana biyu duk ka canja kamar ba kai ba. Gaba ɗaya baka nuna farin ciki da ganina. Ko kuma ka daina suna ne ban sani ba." "Ba san ki ne bana yi ba Jamsi, amma ya kamata ki gane na zo Lagos aiki ne ba wai soyayya ba. Don haka bani da isasshen lokaci." "Ok, to na ji. Tunda haka ne to kawai ka aure ni mana, ba shi kenan ba? Kaga daga nan sai ni dinga taya ka wasu aikin naka koya ka ci." "Eh na ji, amma gaskiya wannan abin ba zai yiwu ba. Gaba ɗaya yaushe na yi auren, yanzu a kuma jin zan yi wani aikin ga da matsala." "A'a, to ba sai ka faɗa musu matarka ba a budurwa ka aura ba, cutar ka akai? Kaga shikenan za a ba mu damar auren junanmu." Ta ƙarasa magana tana fari da ido cike da hango alamar nasara. "Gaskiyar magana hakan ba zai yi ba Jamsi. Ko ba komai mahaifin Rufai da aminin babana ne. To ba zan iya tozarta shi ba ko wani daga cikin ahalinsa." "Ban gane ba. To yanzu me kake nufi? Zaka ci gaba da zama ne da wacce take neman maza? Duk wani uba ai yana so ya sama wa yaran shi uwa ta gari, ko ba haka ba?" Ta faɗa tana tsare shi da ido don ta ga yanayin fuskar shi. Shiru yayi yana tunanin gaskiya ne maganar Jamsi, uwa ta gari take ba da yara na gari, kuma a gaskiya kwata-kwata Rufi bata dace da shi ba. Kallon ta yi kamar zai yi magana sai kuma yin shiru. "A'a baby, ka yi shiru, ka ce wani abu mana." "Haka ne maganar ki, amma zan je gida in yi tunani, duk yadda ta kama za mu yi waya." Daga haka ya tashi ya bar wajen, zuciyar shi cike da tunani kala-kala akan maganar Jamsi. Ihun farin ciki ta yi ganin alamun nasara a tafiyar tata, don haka ta ce, "Mu je zuwa." Sosai maganar da suka yi da Jamsi ta sa shi tunani a haka har ya dawo gida. Lokacin da ya shigo, Rufi tana cikin aikin abinci, don haka ta yi mai sannu da zuwa sannan ta shiga ɗakinta. Da kallo ya bi ta sosai, yarinyar wani zubin take jefa shi cikin tunanin yadda take a nutse haka. Ba ta da hayaniya, ba za a yi tunanin za ta aikata ba. Haka dai ya kwana yana wannan tunanin da Jamsi ta kalamai. Washe gari kuwa yana cikin karyawa Hafiz ya zo tare da matar shi da niyyar za ta wuni wajen Rufi. Sosai Rufi ta ji daɗin hakan saboda ita kanta ta gaji da zaman shirin da take fama da shi, gaba ɗaya kaɗaici ya ishi rayuwarta. Bayan fitar su Ibrahim wajen aiki, sosai Rufi ta saki jiki da matar Hafiz suka sha hira. A wannan yinin da suka yi tare sosai matar Hafiz ta kuma fahimtar abubuwa da yawa akan Rufi. Don tun da mazansu suka fita kwata-kwata bata yi maganar Ibrahim ba ko sau ɗaya. Haka kuma bata ga ya kira ta a waya ba. Ita ma kuma haka sai abin ya bata mamaki, don haka ta kasa shiru ta niyyar tambayar ta ko suna da wata matsala a cikin zamansu. "Ni kuwa sista, don Allah na tambaye ki wani abu idan ba damuwa." Kallon ta Rufi ta yi kafin ta ce, "A'a, babu damuwa, tambaye ni, Allah ya sa na sani." "A'a wallahi kin sani, sai dai in zaki ɓoye min. Dama wani abu ne yake ban mamaki ke da Ibrahim, kamar ba auren saurayi da budurwa ba. Kamar ba masoya ba, kwata-kwata ba kwa nuna ƙaunar junanku, ba nuna kulawa, bare ku ringa kewar juna. Tunda na zo kwata-kwata ba ki yi maganar Ibrahim ko sau ɗaya ba. Ni kuwa na yi maganar Hafiz ya fi sau 20, ga wayar da muke akai-akai. Ya kira ni ko na kira shi don mu ji ya kowannen mu yake, amma ke ko sau ɗaya baki kira Ibrahim ba, shi ma kuma haka. Sannan da za su tafi ma ba nuna alamar za ki kewar shi, hasali ma ko raka shi baki ba. Kanki a ƙasa kika ce a dawo lafiya shikenan. Shine abin yake bani mamaki, wannan wani irin aure ne haka?" Rufi da ta yi shiru tana sauraron abin da matar Hafiz take cewa, murmushi ta yi wanda ya taho tare da hawayen da suka taru a idanta. Kallanta ta yi tana faɗin, "Na yarda da ke, na ɗauke ki kamar ‘yar uwata, don haka zan baki labarin rayuwata yau tare da abin da ko iyayena ba su sani ba. Suna na Rufaida, amma friend ɗina suna ce min Rufi. Ni ‘yar Kano ce, shekara ta 22. Sosai matar Hafiz ta yi kuka ta kuma tausayawa Rufi fiye da tunani, tabbas Rufi ta faɗa sharrin ƙawa ne, kuma gashi yanzu tana bibiyar lamarinta. Kallon Rufi ta yi da fuskarta ta yi jaga-jaga da hawaye da majina, ta yi kuka kamar ranta zai fita. "To yanzu ina ita Jamsin take ne?" Matar Hafiz ta tambaya cike da neman ƙarin bayani. "Ba zan iya ce miki ga inda take ba. Na san dai mun baro ta airport ranar da za mu taho. Kuma ita ce wadda ta kira Ibrahim ranar da ina asibiti. Shikenan aniyar ta bi ta. Amma yanzu ba zama ne ya kama ki ba. Dole ne ki san yadda zaki ki janyo hankalin mijinki zuwa gare ki. Ko da ko ta kasance ya auri Jamsin, to ya kasance ke ma kina da matsayi a zuciyarsa. Ba wai ki yi ta tafiya a matsayin bora ba." "To ta ya kike ganin zan samu wannan matsayin? Duk macen da kika ganta cikin jin daɗi a gidan miji, to ta kai mai budurcinta, ni kuwa fa?"
Kallanta matar Hafiz dai, tabbas abin da ta faɗa gaskiya ne, to amma ita ma idan ta gyara komai zai dawo daidai. Karki damu, za mu yi gyaran jiki wanda zai sa wajen ya matse kamar ba a taɓa shiga ba, kuma dole ne ki san yadda zaki ki jawo hankalin mijinki, domin ko baya son ki to tabbas akwai tausayi tsakaninku, kin ga nan ma wata nasarar ce. Don haka yanzu abin da za mu fara shine gobe za mu je siyayya, dole ki daina zama da wannan hijabin, za mu siyo ƙananan kaya domin su ne za su zama na sawarki in dai yana nan. Ƙananan kaya kuma gaskiya ba zan iya sawa ba idan yana nan, bare kuma na fito. Rufi ta faɗa kamar za ta yi kuka. Aiko ya zama dole idan har muna so mu cimma buƙatar mu. Domin duk taurin kan namiji yaga kina juya mai, wallahi sannu sannu zai sauko. Sannan za ki fara ƙoƙarin yin hira da shi. Ta hakan ne shakuwa za ta shiga tsakanin ku ke da shi. To haka dai suka ƙarasa wannan yinin suna tattauna yadda za a samu mafita. Sai dai akwai abubuwa da yawa da Rufi take ganin ba za ta iya ba. Da yamma ta yi tare suka shiga kicin suka yi tuwon semo da miyar kuɓewa. Sannan matar Hafiz ta sa aka dafa shayi ya sha kayan ƙamshi saboda garin da sanyi-sanyi. Wunin yau gaba ɗaya sai a hankula ya aikin saboda tunani ya addabi ƙwaƙwalwarsa. Zuciyar shi ce ta tambaye shi a ina Jamsi ta san cewa Rufi ba budurwa ba ce. Girgiza kai alamar bai sani ba, don shi dai ya san bai gaya mata ba. Iyaka ya ce auren haɗi aka yi musu ba tare da suna son juna ba, shikenan. To amma a ina ta samo wannan maganar? Tabbas akwai wata a ƙasa. Da sauri ya tashi tsaye wajen Jamsi zashi ya jiyo inda ta ji wannan labarin. Wayar ta ce ta yi ƙara daidai sanda ta fito daga wanka. Ƙaran kiran ne yasa ta ƙaraso da sauri saboda mutum ɗaya ne yake da wannan ringiton ɗin. Da sauri ta ɗaga. Ki zo mu haɗu a inda muka haɗu jiya, yanzu ina jiran ki. Iya abin da ya ce kenan ya kashe wayar. Da sauri ta fara shiryawa saboda kar ta ɓata mai lokaci. Bayan ta gama ne ta fara yi wa wanda ke kwance kan gadon magana. Alhaji, ni fa na shirya, ka sallame ni zan wuce, ana jira na. Kuɗi wanda ta kira da alhajin ya ɗauko ya bata za su kai 50,000 ta karɓa ta yi gaba da burin ta je ta ji kiran mai Ibrahim yake mata. Lokacin da ta ƙaraso har ya tashi zai tafi don ya gaji da jiranta, gashi yana da aiki a ofis ya fito. Ba ko sallama haka ta zauna a wajen tana faɗin, sorry baby, na barka kana jira na, wanka nake lokacin. Oke kawai ya iya ce mata, ya tsaya yana ƙure mata kallo. Jamsi ba mummuna ba ce, sai dai ta yi kama da waɗanda idonsu ya buɗe. Ga bakinta ya yi kamar tana shan wani abu. Ganin kamar zai shiga zargi kuma ya san ba kyau, hakan ya sa ya kawar da wannan tunanin ya fara mata magana. Dama akan maganar da muka yi jiya ne, tabbas na yi tunanin abin da kika faɗa gaskiya ne. Sai dai kuma wani abu da ya bani mamaki, ta ya aka kika san Rufai da ba budurwa ba ce, wa ya faɗa miki? Ya jefo mata tambayar yana tsare ta da ido. Ba kai ne ka faɗa min lokacin da muka haɗu da kai ba? Ta faɗa cike da alamun rashin gaskiya tare da ita. Ni kuma Jamsi gaskiya ki sake tunani. Dan ban yi wannan maganar da ke ba kwata-kwata, sai dai idan a wani wajen kika jiyo. Shiru tai tana tunani, na shiga uku, surutu na ya jawo min ya gano ko ni wace. Amma ba zan bar hakan ta faru ba, dole na san mafita. Kin yi shiru kin bar ni ina magana ne kare, ina kika ji wannan magana? Ya sake jefa mata tambaya. Tunani nake, sai dai kuma baby na kasa tunawa. Sai nake gani kamar kai ne ka faɗa min, idan ba haka ba a ina zan ci? Kinga a rayuwata ba na son munafunci. Idan har kina so alaƙa ta da ke ta ɗore to tabbas ki fito ki faɗa min gaskiya. Inda kika ji wannan magana. Daga haka ya tashi ya bar wajen. Zama tai ta zuba tagumi garin neman hanyar shiga tana neman ta fita. Yanzu me za ta ce mai idan ya kuma tambayar ta? Tabbas ya zama dole ta san abin yi kafin lokacin. Sanda suka dawo gida sosai yadda Hafiz da matar shi suka tari juna ya burge Rufi da Ibrahim. Saboda sun nuna iya wannan yinin sun yi kewar junansu. Wannan shine karan farko da Rufi ta taɓa karɓar jakar Ibrahim bayan ya dawo. Shi ma saboda matar Hafiz ta mata nuni da hakan ne. Don haka ta karɓe ta tana faɗin sannu da zuwa, sai ya ga abin wani iri saboda bai saba ba. Hanyar ɗakin shi ta yi cike da fargaba domin wannan shine karan farko da za ta shigar mai ɗaki. Bayan ta dawo ne ta tarar matar Hafiz ta zuba wa mijinta abinci, sannan ta sa hannu sun fara ci suna hira. Zuba wa Ibrahim Rufi ta yi don wannan shine karo na farko da ta fara zuba mai abinci. Tashi ta so ta yi za ta bar wajen, matar Hafiz ta ce a'a, ina kuma za ki je, ke da kike ta cewa yunwa kike ji. Ki sa hannu ku ci, idan kun gama sai ku raka mu mu tafi, kar mu kure ango da amaryarsa. Ta karasa magana tana dariya ƙasa ƙasa. Da gaskiyar ki sweetie, dan daga ganin abokin nan nawa kin san lamarinsa ba sauƙi. Hafiz ya faɗa yana mai dariyar shaƙiyanci. Gaba ɗaya kunya ce ta rufe Rufi jin maganar da suke, duk sai ta ji wata iriyar kunya ta kama ta. Gashi hannunta cikin kwano ɗaya da Ibrahim, duk sai ta ji ta takure. A'a amarya, ya daina jikin yi shiru, ko duk cikin salar koranmu ne? Matar Hafiz ta faɗa tana dariya. Rasa abin faɗa ya sa Rufi cewa a'a, ku yi zaman ku ba komai. To bayan sun gama cin abincin ne Ibrahim ya tashi zai raka su, amma matar Hafiz ta ce Rufi ta taho su je tare mana. Daga nan ta ga gari. Yawa Ibrahim, gobe zan je siyayya, kaga sai mu je tare da amarya saboda na san ita ma ba za a rasa abin da za ta siya ba. Ko ya kika ce? Ta faɗa tana kallon Rufi da kanta yake ƙasa. A gaskiya dai ko ba komai ai ta zaga garin Lagos, ba kullum a ce tana gida ba.
Hafiz ya faɗa shi ma. To shikenan, Allah ya kai mu gobe sai ku je tare, cewar Ibrahim daidai lokacin da suka fito waje. Haka suka fito suna hira, duk da ba baki Rufi take sawa ba, iyaka ta yi murmushi kawai, saboda gaba ɗaya idan Hafiz da matar shi suka yi wata maganar kunya suke sawa ta ji. Su ko a jikinsu harkar su kawai suke. Bayan sun raka su sun dawo ne, suna cikin tafiya ba hira suke ba, amma kasancewar sun jero daga nesa sai ka zata hira suke. Cakulet ɗin da ya taɓa siya mata ya gano irinta, don haka ya ce jirani ina zuwa. Daga haka ya tsallaka titi wajen. Daga haka ya tsallaka titin wajen. Tun bayan rabuwarsu da su Hafiz, Jamsi ta hango su. Ita kuma suna tare da wani sabon alhaji da suka haɗu sosai. Ganin Ibrahim da Rufi ya bata mamaki kuma ya bata mata rai, domin ba haka take son ganin su ba. Ganin ya barta a wajen ne yasa ta tsaye da su, su ma dan ganin ina za shi wajen mai chocolate ɗin da ta ga ya je ne ya bata mamaki, kenan ya san abin da Rufi take so. Kar dai har sun fara soyayya, ta tambayi kanta. Da sauri ta girgiza kai tana faɗin ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi ni kaɗai ce matar da ta dace da Ibrahim ya so. Daga inda take tsaye ta ga Ibrahim ya miƙa wa Rufai da ledar hannunsa, sosai ta ji zuciyarta ta mata zafi. Don haka ta ciro waya ta kira shi. Jin ƙarar shigowar kiran ne ya sa shi ciro wayar daga aljihu, ganin wadda ke kiran hakan ya sa ya ja tsaki ya kashe kiran nata, sannan ya maida wayar aljihu. Duk abin da ke faruwa Jamsi na kallo, har tsakin da ya yi mata sosai abin ya bata mamaki, to me hakan yake nufi? Ibrahim ya fara soyayya da Rufi komi? Lokacin da suka koma gida Rufi za ta shiga sai ta tuna da ledar da ya bata. Yasa ta koma da baya tana faɗin gashi ka manta baka karɓa ba. Ta faɗa tana miƙa mai ledar hannunta. Naki ne, dan kuma ba kya so sai ki zubar. Daga haka ya shige ɗakinsa. Da kallon Rufi ta bi shi, wannan mutumin kwai bakin halin tsiya, ta faɗa tana raka shi da harara. Sai da ta gama duk abin da za ta yi ta kwanta kenan, sai duk abin da ya faru ɗazu ya fara dawo mata. Yadda suka ci abinci kwano ɗaya, duk da ita bata fi loma huɗu ta yi ba, amma duk sai ta ji wani abu daban. Ganin wannan tunanin zai ƙarfi a zuciyarta ne yasa ta ɗauko ledar da ya bata ba tare da ya faɗa mata me a ciki ba. Dubawa ta yi, cakulet ce kuma wadda take so sosai. Wani irin farin ciki ne ta ji ya kawo mata ziyara, domin bata yi zato ba sosai kyautar tashi ta burge ta. Fuska ta narkar alamar shagwaba tana faɗin ai ban san ita ka siyo min ba, nake cewa mai bakin hali, please sorry. Duk wannan magana tana yin ta ne kamar yana gabanta. Ganin abin nata yana neman yin yawa ne yasa ta mari fuskarta tana faɗin Rufi ki dawo hankalinki mana, wannan haukan ba. To washe gari kamar yadda matar Farida Hafiz ta faɗa hakan ne ya kasance. Domin kuwa lokacin da Hafiz zai fita tare suka taho ya kawo ta gidan Ibrahim. Lokacin ita Rufi ta mamanta sun yi wannan maganar da ta yi zaton wasa take. Lokacin da Ibrahim ya fito da shirin fita ne ya samu Hafiz da matar shi zaune suna hira. Sai Rufi da ke gefe tana sa baki lokaci-lokaci. Yau ango, mu fa zuwa anjima za mu shiga kasuwa ni da sista, don haka a cika mana aljihu, ko ya kika ce yar uwa? Ta karasa magana tana kallon Rufi da kanta yake sunkui. Ita dai Rufi bata ce komai ba, tana jin su suna yi. A'a gaskiya ni fa bana son yawo, kuma dai kin san bata son sanyi. Ibrahim ya faɗa dan kar Rufi ta fita. A'a dan Allah karka mana haka, tun jiya muka faɗa, yanzu dai abin da zamu yi zamu dawo da wuri ko sis, dan Allah ki yi magana mana. Ta faɗa tana taɓa Rufi da kanta yake ƙasa. Dan Allah yaya ka bar mu waje. Wannan maganar da ta yi ne cike da ƙinƙinar dole ga fargaba haɗi da tsoro. Tsayawa yana kallon ta ganin ta ce mai yaya, to a gidan uban wa ya zama yayanta, ko dai kalan dangi take ne? Hafiz da ya gaji da tsayawa ne ya ce dan Allah ka sallame su mu tafi. Kafi kowa sanin muna da aiki yau ɗin nan. Jin Hafiz ya sa baki ne ya sa shi ciro kuɗi daga aljihu, 60,000 ne, don haka ya miƙa musu yana faɗin na san dai duk abin da za ku siya sun ishe ku. Bayan fitar su wajen aiki ne su ma suka shiga kasuwa sosai. Rufi ta ji daɗin fitar domin ko ba komai ta buɗe ido, amma a ce tun da suka zo kullum tana gida tsawon wata ɗaya kenan. Bayan sun gama siyan abin da suke buƙata ne Farida ta ce a siya wa Ibrahim wani abin. Kallon ta Rufi ta tana faɗar to me zan siya mai ni yanzu bayan ban san abin da yake so ba? Ko ki sai mai gajeren wando tunda maza na son wannan kyauta. Me Rufi ta faɗa tana fito da ido waje, wallahi ba zan iya ba, cap hauka ma ake kenan, faɗi wani abin amma ba wannan ba gaskiya. Dariya sosai Farida ta yi ganin yadda Rufi ta zaro mata ido, sannan ta ce to ki sai mai turare da agogo, kin ga idan ya fesa zai ji kamshi, don haka dole ya tuna da ke, shi kuma agogo in dai zai duba lokaci to sai yayi tunani, kin ga haka ma za mu samu yadda muke so. Da wannan shawarar suka sai turare da agogo sannan suka dawo gida. Yau ma tare suka shirya abinci sannan mazan su suka dawo, haka ce ta kasance tare yau ma suka ci abinci. Sannan su Hafiz suka tafi bayan an taɓa hira kaɗan. Bayan fitar su ne ta ɗauko ledar abin da aka siyo mai cike da tunanin zai karɓa ko kuwa zai gwale ta. Cike da sanyin murya ta ce gashi abin da muka siyo ma. Tsayawa yana kallon ta sannan ya kalli ledar hannunta, me a ciki ya tambaya ba tare da ya karɓa ba. Dama turare ne muka gani shine aka siyo ma. Sai jin ƙarar wayar shi yasa ya ɗaga mata hannu alamar ta aje ta tashi. Da sauri kuwa ta aje mai tabar wajen, ɗaki ta shiga tana hamdala domin kiran da aka mai. Ya taimaka mata da yanzu tana can ya titsiye ta da tambaya.
Washe gari ya tashi yana shirin tafiya wajen aiki ne ya tuna da ledar jiya da Rufi ta bashi, don haka ya ɗauko ya ga me a ciki don ya manta me ta ce mai gaba ɗaya. Agogon ya fara cirowa sosai, kalar shi ta yi mai kyau, Rolex. Na hannunsa ya kalla da ya saka jiya, yana son ya sa wanda ta bashi, don haka ya cire shi daga hannunsa ya sa sabon. Bai taɓa jin kyautar da ta shiga ran shi irin agogon ba. Sanda ya fito tana kicin tana ƙarasa aikin da take yi, don haka ganin bata nan kuma ya ji motsinta, hakan ya sa ya zauna jiran ta fito. Bata san yana falon ba, don haka ta fito tana waƙa, sanye take da doguwar riga sai mayafin rigar da ta yafa shi. Sai da ta zo tsakiyar falon sannan ta lura da shi, da sauri ta juya za ta koma inda ta fito ya ce, "Dawo ki kawo min abinci, idan ya so sai ki koma ki kwana a ciki." Jin ya faɗa mata bakar magana ne yasa ta juyo ba tare da ta kalle shi ba ta aje mai. Tun bayan da ya tafi take sakawa da kwancewa, ta rasa ta ina za ta fara wannan abu. Ba ta tunanin za ta iya gaskiya, sai dai kuma tunowa da ta yi da Jamsi sai ta ji ƙwarin gwiwar yi. Tunda ta tashi take jin marar tana mata ciwo sama-sama, daurewa kawai take. A haka har aka yi sallar azahar, lokacin abin ya fara fin ƙarfinta. Dama kuma tunda cikin ya tsufa ta dawo shiru-shiru, kullum cikin tunani take. Domin sai yanzu ta lura ba wajen da jariri zai fito, wannan abin ya sa ta cikin tunani. Ranar da ta tambayi Inna ta ina yaro zai fito, sai Inna ta ce ta inda ya shiga, don haka gaba ɗaya kanta ya kulle, don sai yanzu take tunanin ta ina ma ya shiga. Ciwon da ya fara cin ƙarfinta ne yasa ta fara yarfa hannu tana haɗa gumi. Duk abin da ke faruwa Inna bata sani ba, saboda bata ɗakin, tana waje tana haɗa wutar girki. Jiyo kamar ƙarar Indo ne yasa ta ja tsaki tana faɗin, wai a ce yarinya har yanzu ba za ta yi hankali ba, ihun kuma uban me take yi yanzu? Jin wani ƙarar ihun tare da kiran da Indo take mata ne yasa ta nufi ɗakin. Tun kafin ta shiga ta fara jiyo nishin da Indo take cike da alamar wahala. Sai kuwa ta yi sauri ta faɗa cikin ɗakin, zuwa lokacin tuni Indo ta fara haɗa gumi saboda tsananin ciwon da ya taso mata. Zama Inna ta yi tana gyara mata kwanciya, sosai take yarfa hannu. Tana kiran Inna, ganin naƙudar kamar gadangadan ta zo mata ne yasa Inna ta shiga addu'ar Allah ya raba lafiya. Tunda Indo take bata taɓa jin ciwon mahaukacin wannan ba, domin gaba ɗaya tun daga mararta har zuwa ƙafarta ji take kamar ba sa jikinta. Kafin wani lokaci ta haɗa gumi kamar wadda ta yi iyo cikin teku. Ganin kamar abin yayi nisa ne yasa Inna ta fito waje da gudu makota ta shiga domin ta samu taimako. Lokacin da suka shigo cikin ɗakin tuni Indo ta galabaita har ta kai ga fara fita daga hayyacinta saboda tsananin azabar ciwo. Tun wajen 12 rana take fama da abu ɗaya, gashi har 3 na yamma. Ta yi shiru har lokacin ciwo kawai take fama da shi, zuwa lokacin tuni Inna jikinta ya yi sanyi. Ganin wahalar da 'yar tata take sha, tabbas wahala iya wahala, yau kam Indo ta sha ta. Gashi har an fara shirye-shiryen tafiya masallacin sallar la'asar, amma abu ɗaya ake ta yi, har makociyar Inna ta ce a nemo abin hawa kawai a tafi asibiti tunda haihuwar a gida ta ci tura. Da wannan shawarar aka nemo abin hawa suka fito da Indo, lokacin ko tashi kan kafarta ba ta iya yi, duk jikinta ya yi laushi ya saki. Lokacin da suka je asibiti sosai likitoci suka yi faɗa akan rashin zuwan su asibiti da wuri, kafin aka karɓe ta suka shiga labor room da ita. Sosai a nan ma suka sha fama akan ta samu haihuwa, amma ina abin ya ci tura, wanda har ta kai ta fara jijjiga. Ganin haka ne yasa likitoci suka yanke shawarar sawa a ɗauke ta zuwa babban asibiti domin a yi mata CS. Lokacin da suka fito wajen su Inna domin faɗa musu, aka kwala kiran sallar magariba, daidai nan kuma suka jiyo ihun Indo wanda ya cika asibitin tare da kukan jariri da ya karaɗe ko'ina. Da gudu likitan da ya fito ya koma ɗakin inda su Inna suka tashi tsaye suka yi carko-carko suna jiran abin da za a ce musu. Masu sauraro, nan za mu dakata a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Secondary School, wanda Shalele ta wallafa. Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.